Kiristan jami'in DSS ya sace Walida, ya mata ciki, ya canja mata addini. Gaskiyar takarar ɗan Bello a matsayin shugaban ƙasa. To fa ana ta cece kuce bayan da labari ya ɓarke inda ake zargin wani jami'in DSS Inyamuri wanda ya sace wata yarinya 'yar jihar Jigawa, wanda ake zargin shi ne ya mata ciki har ta aihu, sannan kuma a halin yanzu ana ta cece kuce. Wanda haka halin da ake ciki shine lauyoyi sun shiga magana inda ake ta kai kamo a kotu. To sai dai abin da yake faruwa a halin yanzu shine har yanzu DSS bata bayyana wane ne wannan mutumi ba ko kuma a ga fuskarsa ko hotonsa ba. To a halin yanzu dai wani lauya ya magana dalla-dalla inda aka bayyana cewa dole fa in dai mutum ana zargin sa to sai fa ya amsa kira domin ya wanke kanshi. Da sauran waɗanda suka sharhi a arewa dai cikin ɓacin rai kan ganin wannan labari babu daɗin ji. To ma sauraro, ga dai faifan bidiyon ku gani idan ku.
To ni abin da nake gani a wannan shine wato Allah ya tona asirin matan arewa masu ƙarya ta kare ƙungiyar ko haƙƙin mata a arewa, da lauyoyi mata masu ƙarya ta kare haƙƙin ‘ya'ya mata a arewa, da masu ƙaryar kare haƙƙin ƙananan yara a arewa. Ya ma tona asirin gwamnatin jihar Jigawa, don abin la'anta ne a ce lokacin da Yunusa Yellow ya zo da wata yarinya da son ranta ma aka ce ya aure ta. An zo Kano da ita, sai da ya kai ta har gidan sarki saboda ya tabbatar da gaskiyarsa. Aka zo aka aure ta, amma gwamnan Bayelsa ya sa aka zo aka yi kama Yunusa Yellow, aka kai shi Bayelsa, aka yi mashi hukunci, aka ɗaure shi gidan yari. Amma gwamnan jihar Jigawa har yau ba a ji ta bakinsa ba akan wannan abin da aka yi ma 'yar talakansa Malam Abdulhadi. Ban mu ji ɗan majalisar jihar Jigawa guda ko sanata ko minista ko ɗan majalisar jiha wanda ya fito ya ce wannan abin da aka yi ba daidai ba ne, suna neman hakkin wannan yarinya. Don haka abin dai ban takaici shine duk wani mai fafutukar yaƙi neman haƙƙin bil'adama ya ji kunya akan wannan matsala ta Walida Abdulhadi. Sa'an nan gwamnatin Najeriya da ma'aikatan tsaro na Najeriya sun ji kunya saboda ganin wannan ƙaramar yarinya an tafka mata wannan cin mutunci, an lalata mata rayuwa, amma ba wanda ya ce ƙala. Ina masu fafutukar shugabancin musulunci, ina malaman musulunci, ina 'yan siyasa arewa? Kowa bai iya magana. Haka kurum mutanen nan suna cin zalin yara, a kama yarinya musulma ƙarama gidan ubanta, a sace ta, a je a ɗirka mata ciki, kuma ba a yi komai ba, kuma a canza mata addini, amma a zo ana kame kame, ana kare ɗaure ma ƙarya gindi. Kuma shi wanda ya aikata wannan abun ya kamata a ce yau yana gidan yari, amma shiru kake ji. Kuma yarinyar nan an ƙi bari ta koma ta sadu da uwayenta. Wace irin ƙasa ce muke zaune? Wani irin lalacewa ne muke da shi a wannan ɓangare na arewa?
An saki Walida. An saki Walida 'yar shekara 14 da wani jami'in DSS ya kama ta, kuma wanda ake zargin cewa ya yi mata fyaɗe. In ba manta ba dai, wannan case ɗin ya yi ta yawo a kafafen sada zumunta, inda wani jami'in farin kaya wato DSS ya ɗauki wata yarinya kuma ya gudu da ita, wanda daga bisani ya ce wai auren ta yi. A yau ne dai gwamnatin jihar Jigawa ta karɓo Walidar, inda dai mutane suka ce ba iyaka karɓo ta suke so ba, suna so a hukuntar da shi da wannan jami'in DSS a gaban kotu. Ko me za ku ce game da irin wannan abubuwan da suke yawan faruwa a arewacin Najeriya na ɗaukan yara ana kai su kudancin Najeriya?
Ina neman alfarma, dan Allah kar ka wuce bidiyon nan, dan Allah kai man sharing, dan mutuncin Annabi Muhammadu, magiya nike ma, dan Allah. Sako ne ba dan kaina ba ko wata buƙata ta, amma yana da kyau uwa ta ga yarta. Wannan saƙon na mai girma gwamnan Jigawa ne, yana da kyau ya ga wannan saƙon, dan Allah, ko makarrabansa su ga wannan saƙon. Ba zai yiwu ba a ce uwa ta haifi ɗa ko ta haifi ɗiya a raba ta da ita ta ƙarfi da yaji, ko uba ya haifi ɗiya a sace ɗiya ko kuma a ɗauke ɗiya a raba shi da ita ta ƙarfi da yaji. A matsayinka na gwamnan Jigawa, dukkanin wani ɗan jihar nan Yana da alhakin da zaka kare shi, ka kare mai mutuncin shi, kuma ka kare mai iyalinsa daidai iya gwargwadon iyawarka kamar yadda ka ɗau alƙawari. Amma ba zai yiwu ba ana case ɗin wannan yarinya a matsayin ka na mai ƙarfin faɗa aji kuma kai shiru baka tanka ba, ballantana a sanya za a yi a maida ma uwa ɗiyarta. Ina neman alfarma dan Allah, magiyan nake yi kenan, kai man sharing domin saƙon ya je inda ya kamata. Sako na biyu, a duk inda aka ce hukuma, hukuma kowace irin hukuma ce, bai kamata ba a ce tana tauye haƙƙin ɗan ƙasa, ko kuma ita ce za ta zama salar saka wannan ɗan ƙasa cikin wani hali na ha'ula'i. Ita hukuma kowace iri ce, an santa da ƙwatan ma ɗan ƙasa haƙƙinsa, ba wai ta riƙe ma ɗan ƙasa haƙƙi ba. Sa'ina a matsayinka na gwamna, ba zai taɓa yiwuwa ba a ce duk wannan badakalar da ake ta yin faston a ce baka gani ba, ko kuma wasu jigajiganka ba su gani ba. To tabbas a duk lokacin da kana kallo ana zaluntar wani ko ana cutar wani, kuma kana da yadda za a yi ka hana kuma ka kiya, kuma bayan ka ɗau alƙawarin cewa za ka yi duk mai yiwuwa wurin kada wani ya cutu a ƙarƙashin mulkinka, kuma ka ƙi magana, Allah ba zai barka ba. Tabbas wallahi Allah ba zai barku ba. Zalunci baya taɓa ɗorewa. Inda zalunci na ɗorewa, da kun samu labarin Fir'auna yayi nasara. Inda zalunci na ɗorewa, akwai azzalumai da yawa waɗanda duk babu, duk ba sa nan sun shuɗe, wanda kuma kwata zaluncin su ba ku kai ba. Don haka yana da kyau a gano gaskiya inda take akan lamarin wannan yarinya. Wannan sako ne mai muhimmanci, nawa ne saƙon, naka ne, naki ne, namu ne, domin abu ne wanda ya shafi ɗan uwanmu talaka. Akwai ta inda zaka iya bada gudunmuwarka, ko da baka taka ka je da kafarka ba, ko da baka sa yawun bakinka ba, ka dangwala hannunka kai mani sharing din saƙon ya je ko ina ya kamata ya je, saƙon ya je. Dan Allah, mai girma gwamnan jihar Jigawa, yana da kyau ka shiga cikin lamarin nan, ku shiga cikin lamarin nan a maida ma uwa diyarta. Allah ya sa mu dace.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine, shin menene gaskiyar takarar da Ɗan Bello ake ta raɗe-raɗin zai fito? A halin yanzu dai an kafe wasu maganganu inda ake ta cewa Ɗan Bello zai fito takarar shugaban ƙasa a Najeriya a shekarar 2027. To ana ta cece kuce inda wasu 'yan TikTok ɗin suka fara shiga magana. A bisani dai shi Aminu J Town ya yi magana inda ya bayyana cewa fa Ɗan Bello da zai fito ba wai ba a maraba da shi ba, duk wanda zai kawo sauyi to ana maraba da shi. To sai dai matsalar shine za a ɓata ƙuri'u ne domin a yi amfani da wannan ɓata ƙuri'un, kuma a yi amfani da Ɗan Bello da yake da masoya a karkatar da ƙuri'u domin wasu 'yan siyasa su samu galaba. To ma sauraro, ga dai faifan bidiyon ku gani wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
To, tun safe nake ganin wata bala'i kuma tana ta yawo a social media, a kafan Facebook da TikTok. Wai Ɗan Bello ya fito neman shugaban ƙasa. Kuma naga wasu gidajen jaridu da idan muna neman sahihan labarai, sakamakon yadda da muka yi da gidajen jaridun na cewa gidajen jaridu da suke yada abin da zai taimaki Arewa, har da su a yada wannan propaganda. Ɗan Bello na neman shugaban ƙasa. Ɗan Bello na neman shugaban ƙasa. Abin da na yadda da shi shine zan faɗa ko ta muku daɗi ko kar ta yi. Saboda ku yan Arewa, yadda kuka ɗauki Ɗan Bello kamar wani ƙaramin Allah ne. Idan mutum na so ya sha zagi a social media, taɓa muku Ɗan Bello. To mu ba Ɗan Bello ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, ko akan uban waye, idan muka ga abin da zai taimaki Arewa sai mun faɗa. Haka in muka ga akasin haka, abin da zai cutar da Arewa, ko kan uban waye sai mun faɗa. Ɗan Bello sun fito da cewa zai nemi shugaban ƙasa domin a lalata ƙuri'ar Arewa. Ni abin da ya ban mamaki, yadda na ga abin har ya karɓu, har manyan gidajen jaridu da manyan influencers har da su a yada abin. Kun ga lokacin da, la ilaha illallah. Yan Arewa, idan za mu farka mu farka, idan idan mu zai buɗe ya buɗe, idan za mu san abin da muke mu sani, idan za mu san wanda ya cancanta da wanda zai iya da wanda ba zai iya ba mu sani. Kamar Ɗan Bello, a cewa Ɗan Bello na neman shugaban ƙasa, wallahi sun zo ne su lalata muku ƙuri'a ku yan Arewa, saboda ya san yana da masoya za ku bisa. Yawwa, yana da masoya, garanti ni shaida ne. Saboda in mutum na so ku zage shi a arewacin Najeriya, to ya taba muku Ɗan Bello. Magana ta farko shine, mutanen kudu a duk lokacin da aka tashi neman shugaban ƙasa ko wani abu, sukan zauna da mukarrabansu gaba ɗaya, a ware wani mutum ɗaya a mara masa baya da zummar cewa idan ka ci muna da ƙuduri adadi kaza da kaza, kuma dole ka biya. Hakan yake faruwa. Amma mu a Arewa, a duk lokacin da aka tashi neman abu.
'Yan arewan ake ɗaukowa 'yan uwanmu a basu kuɗi, a ce kuma ku je ku ce kuna nema, ba don komai ba saboda ku ɓata ƙuri'ar wane da wane da wane, wane kuma za mu ba shi ƙarfi ta ƙasa. Shine abin da ake shirya muku idan kun sani, in ba ku sani ba. Ɗan Bello da kansa ya san ba zai iya shugaban ƙasa ba, amma ya zo ne don ya lalata ƙuri'ar ku, ku 'yan arewacin Najeriya. Idan kun ji matsalar ku, in ba ku ji matsalar ku. Na rantse da Allah ɗan Bello ba zai iya cin shugaban ƙasa. Ni abin da ya ban mamaki, irin yadda na ga mutane wai har sun fara raja'a suna goya masa baya, wai suna jin cewa ga mai ceton su ya zo. Ɗan Bello dama mu mun saba ni da shi, kun san ni bana ƙaunarsa. Yauwa, ni duk mutumin da zai taɓa malamin addini, ya yi ƙoƙarin kawo aibin malami, shi dole ya tozarta malami, sai ya duna duniya malami ba mutum bane, ban tare da shi. Dama ni ban ƙaunar ɗan Bello, bana son sa. Na daɗe ina gaya muku, ko ku yaban ko kar ku zage ni, wannan duk matsalar ku ce. Ɗan Bello ya zo ne don ya raba ƙuri'ar arewa. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, sai na yaƙi wannan tafiyar tashi miliyan bisa miliyan, saboda ban yadda da abin da suka kawo ba, ba gaskiya bane, ba kuma sun fito nema bane domin ci gaban arewa. Aiki aka ba su na ya za a yi zo su raba muku ƙuri'a, su lalata muku ƙuri'a. Wannan magana ita ce gaskiyar magana.